A ƙoƙarinsu na ganin an ƙara inganta sana'an gwangwan a jihar Kaduna, a ranar Asabar ɗin nan da ta gabata, wanda ita ce 26 na watan 4 shekara ta 2025, ƙungiyar masu sana'an gwangwan reshen jihar Kaduna suka shirya wani gagarumin taro inda aka rantsar da sababbin shugabanni na wannan ƙungiya reshen jihar Kaduna har mutum 10. An gudanar da wannan taro na rantsar da waɗannan sababbin shugabanni a unguwar Barnawa cikin garin Kaduna. Taron da ya samu halartar al'umma da dama, ɓangaren 'yan kasuwa, 'yan siyasa, malamai, sarakuna, iyayen al'umma da dai sauransu. To mun halarci wurin. Bayan wasu daga cikin manyan baƙi da suka halarci wannan taro sun tashi inda suka gudanar da jawabai daban-daban a bainar jama'a. Daga bisani aka rantsar da waɗannan sababbin shugabanni a bainar jama'a kamar haka.
I of National Association of Scrap and Waste Dealers Employers of Nigeria, Kaduna State Chapter, having been elected as, do solemnly affirm to abide by and uphold the ideals and purpose of this association,
And purpose of this association, perform my duties
to perform my duties to the best of my ability
to the best of my ability and capacity,
and capacity, without fear or favor,
without fear or favor,
with the aim in view of furthering the mission of this association and advancing the interests of the association,
of furthering the mission of this association and advance the interests of the association,
and to conduct myself in a manner befitting a good and responsible officer
and to conduct myself in a manner befitting a good and responsible officer of this association,
of this association, so as to bring honor,
so as to bring honor, prestige, and service To the association.
prestige, and service to the association. I further pledge to abide by the Constitution
I further pledge to abide by the Constitution
and bylaws of this association,
bylaws of this association,
and that I take this pledge without mental reservation
and I take this pledge without mental reservation
or purpose of evasion.
Or purpose of evasion.
So help me God.
So help me God.
Bayan kammala wannan gagarumin taro na rantsar da waɗannan sababbin shugabanni, mun yi nasarar keɓe wasu daga cikin manyan baƙi waɗanda suka halarci wannan taro, inda muka ji ta bakinsu musamman game da wannan gagarumin taro na rantsar da sababbin shugabanni na wannan katafaren ƙungiya na masu sana'an gwangwan reshen jihar Kaduna.
Ni sunana Alhaji Balarabe Yusuf, amma ana kirana da Alhaji Bala Dogo a Kano. Abin da nake ji a raina ma farin ciki ne wanda bai musalantuwa kwata-kwata, sai dai kawai na dan furta abin da ya kama isa waƙa kawai. Amma farin cikin da muke ciki da wannan lamari da Allah ya ba mu, to mu ne masa godiya ƙwarai kuwa. Kuma babbar godiyar da muke wa Allah, da Allah ya saka mu a cikin hidima ta arziki kowane lokaci, duk wata hidima ta arziki muna ciki. To wannan abin babban farin ciki ne, kuma muna yi wa Allah godiya da wannan baiwa da ya mana. Shawarar da zan bashi ita ce wacce bata wuce ya riƙe Allah ɗaya ba. In ya riƙe Allah ɗaya, duk abin da zai gabatar ya nemi Allah ya shige mar gaba a cikin lamarinsa, to insha Allahu ba zai faɗi ba. Kuma
Sako na zuwa gare su na farko shine Allah ya taya su riko, kuma su riƙe wannan mukami da amana da kuma rashin nuna bambanci. Kar su ce wani an ɗauko shi daga Kakuri, wani daga Anguwan Ma'azu, wani abun nan, wani daga wani wuri ɓangare daban, ya ce shi mutane sa zai yi ma aiki, ba ruwan shi da wani ɓangare.
A matsayinka na karibi ga shi Alhaji Shehu, wani irin kyawawan halayen zaka iya bayyana mana?
Gaskiyan magana, Shehu Fatange uba ne a gare ni, kuma mutum ne jajirtacce, kuma mai amana, kuma mai gaskiya. Gaskiyan magana, Alhaji Shehu Fatange, abinda Allah ya taimaka ya kai shi wannan matsayin, rashin nuna bambanci. Duk inda ɗan gwangwani aka taɓa ɗan gwangwani, Alhaji Aliyu Shehu Fatange baya shiru. Gaskiyan magana.
Sunana Abubakar Jibril na Baba, wanda aka fi sani da Abubakar AJN. Muna farin ciki da wannan shugabanci da kuma wannan Zaɓe da aka yi na tabbatar da wannan shugabanci, muna alfahari. Duk ƙungiyar ta zama tana da shugaba mai son ci gaban mutane kuma mai kawo canji a al'amura, babu wanda ba zai alfahari da wannan abu ba. Muna kuma matuƙar farin ciki da wannan abu da ya faru a wannan rana.
Sunana Abubakar Ahmad Yaro da Gari, Chairman Zone Yan Skeli, kasuwar Fanteka. Mu alhamdulillah rabbil alamina, mun ji daɗin wannan lamari da Shehu ya zama shine chairman overall na wannan ƙungiya. Sakamakon mutum ne wanda muka san shi jajirtacce a tafiya tun yana karamansa har bisa zuwa yanzu jajirtacce ne. Muna wannan al'amari buwatar alkhairi, Ubangiji Allah ya taya shi riko kamar yadda ya taya na bayan riko har zuwa ga saukar shi lami lafiya.
Alhamdulillah, suna Abdulmumin Jibrin na Baba, tsohon auditor na wannan ƙungiya. Alhamdulillah, mun ji daɗi gaskiya saboda tafiyar wannan ƙungiya. Duk wata ƙungiya da ba a zaɓe ko kuma a naɗa sabon shugabanni, ƙungiyar nan ba ta tafiya daidai. Kadan abu aka ce ya zama kamar sarauta, daman duk wani abin da aka ce siyasa ne, shugabanci ne, wajibi ne abin ya zo daki-daki. In wannan yayi, sannan wani yayi. Sabon tsohon ciyaman yayi iya bakin ƙoƙarin shi, muna mai fatan alkhairi. Bauta ma wannan ƙungiya da yayi, Allah ya sa a mizani, lalle yayi namijin ƙoƙari. Shi kuma wannan sabon ciyaman da ya zo, muna mai fatan alkhairi, Allah ya bashi wuyan ɗauka, Allah ya sa ya yi abin da ya fi na tsohon ciyaman.
Sunana Muhammad Ino Abdullahi, sarkin malaman gundumar Gwagwada. Da farko dai ina taya su farin ciki da Allah ya ba su wannan mukami, domin shi mulki siffa ce na Allah, wanda Allah ya zaɓo ya baiwa, to ya zaɓo shi ne tun kafin rayuwarsa ta zo duniya. Allah ya yi alkawarin in ya zo zai ba shi wannan abun. So idan Allah ya ba yadda Allah ya ba su wannan abun, muna taya su farin ciki kuma muna musu nasiha jagorancin da Allah ya ba su a wannan ƙungiya tasu, Allah ya taya su riƙewa kuma Allah ya ba su yi wa abokanan kasuwancin su adalci.
Sunana Basira Aliyu, wanda aka fi sani da Agwalan. Ai mu yau ba za mu iya masalta farin cikin da muka tashi da shi ba a yau. Saboda wanda aka ba shugabancin nan iyayenmu ne, masu gidanmu ne, yayyenmu ne, kai mu har ba ma abin da za mu iya fasalta wannan abu da za mu ce, sai dai mu ce alhamdulillahi, ƙwarya ta zauna gurbinta.
Wani hasashe kake ga waɗannan sababbin
A wannan insha Allah ai yanzu aka samu shugabanci, dan za a ga salon mulki, kowa zai yaba da wannan mulki da shugabannin nan namu da aka samu.
Kana da shawarar da zaka ba su?
A ina da shawarwari kala kala. Wato shawarwarin da zan ba su shine su wayoyo mu kanana kanana. Wani lokacin muna ɗaukar kaya, muna tafiya haka a hanya, 'yan sanda za a ga suna tare mu, suna mana wasu abubuwa da wanda bai kamata ba, kuma a mazaunin su na shugabanni. Ya kamata da Allah roƙo na su kula da wannan abu, su dan ɗauki mataki akan abubuwan.
Ahmad Abubakar, wanda aka fi sani da Ahmad Yaro. To abin da zan ce da suwa shugabanni da suka samu wannan shugabanci, da su riƙe amana, su riƙe amana gaskiya tsakani da Allah, da wanda nasu ne da wanda ba nasu ba ne, su riƙe su a bisa amana, a musu adalci kamar inda shugabannin baya suka yi. Muna so Allah ya dafa musu, ya ba su ƙarfin gwiwar taimaka ma dukkan wanda ya zo da kukansa akan wannan sana'a tamu. Abin da zan ba su shawara shine dai kamar yadda suka yi wa shugabannin baya biyayya, don haka wa'annan ma da suka zo sababbi su ma a musu biyayya kamar yadda aka yi ma wa'ancan, shine za a samu ci gaba da ƙarin yalwatawan arziki.
Mun yi nasarar keɓe wasu daga cikin sababbin shugabannin da aka rantsar da su a wannan ƙungiya.
Na Alhaji Ibrahim Umar, Vice Chairman na ƙungiyar 'yan gwangwan kuma Algon Chairman na ƙungiyar 'yan gwangwan Kaduna State Nasruddin. Sai kun ga dai farin ciki, muna cikin farin ciki da Allah ya nuna mana wannan rana mai albarka wadda take ɗaya daga cikin ranar tarihi a gare mu.
Wani alƙawari ya kawo 'yan gwangwan?
Ya alƙawarin da muka yi ma 'yan gwangwan, Allah da za mu iya ƙoƙarin mu, kuma muna fatan Allah ya shige mana gaba wurin tabbatar da kare mutuncin 'yan gwangwan da kuma sana'an gwangwan insha Allah.
To wani irin kira gare su wajen baku haɗin kai?
Kira da muke gare su, muna kira gare su duk jagorancin da babu goyon baya ba a zuwa ko ina. To saboda haka muna fatan su ba da goyon baya 100% kuma insha Allahu da ikon Allah za a yi iya yi da a kare mutuncin su da izinin Allah.
To daga ƙarshe ne kuma muka yi nasarar jin ta bakin sabon shugaban wannan ƙungiya na 'yan gwangwan reshen jihar Kaduna mai suna Honorable Aliyu Fatange. Ya nuna farin cikinsa musamman game da yadda aka rantsar da shi a matsayin sabon shugaba na wannan ƙungiya.
Sunana Honorable Aliyu Fatange, shugaban
'Yan gwangwanin jihar Kaduna. Farko dai za mu nemi haɗin kan kowa. Kowa da kowa ya kasance ya yarda, ya amince akwai wannan jagorancin ko akwai wannan shugabancin. Kuma in ma mutum bai yarda ba, za mu bi shi inda ya kamata mu bi shi, mu tattauna da shi don mu fahimtar da shi. Sannan daga ƙarshe ina son zan nuna cewa irin gudunmawa da nake ganin cewa zan ba al'umma a wannan jagorancin namu shine, farko dai muga mun tsaftace wannan sana'a tamu. Masu tunanin cewa ɗan gwangwani kaza ne, ɗan gwangwani kaza ne, to abun ne ya zama ruwan dare, kowa ya zama ɗan gwangwani, ko mace ko namiji ko waye. In ka zo, hatta mai aikin ofis ya zama ɗan gwangwani. Ka je ka tarar da shi ya tara, an tara kaya a wurinsu, sai ya ce sai an siya, sai an tara, sai an siya. Da ko kwashewa ake a tafi da shi, amma yanzu shi ma ya zama ɗan gwangwan. Matarka ce tana zaune a cikin gida, da ka sha madara ta ce tana son gwangwanin, ta zama ɗan gwangwani. To gwangwani ya zama ko ina, ya zama ruwan dare, da wanda ɓarawo ne da wanda ba ɓarawo ba, duk sun zama 'yan gwangwan. Kuma hasali akwai ɓarawo wanda yake ɓarawon cikin gari ne, zai koma yana ɗan sace-sacen shi, yana ɗauke-ɗauken sa, amma ya san in ya ɗauki wani abu na wanda sana'ar mu ne, ya shafi sana'ar mu, ya ɗauko ya gani ya lalata shi, yana ganin mu za mu siya. To wannan irin abubuwan da muke son mu tsaftace kenan, mu gane cewa wannan kai ɗan gwangwani ne ko ba ɗan gwangwani ba. Kuma za mu raba ID card, mu ba kowane ɗan gwangwan ya kasance yana da ID card ɗinsa. In aka kama mutum wanda bai da ID card, to ba ɗan gwangwani ba ne. Amma muna son mu tabbatar ma al'umman jihar Kaduna lallai lallai duk da aka ɗan gwangwani za a gan shi da riga uniform ko kuma a gan shi da ID card ɗinsa. To wannan ɗan gwangwani ne, kuma za a in ko an bincike shi za a ga ya nuna to laifin da ya yi, to mu za a nema wannan, tabbas mu za mu yi hukunci akan abin da ya yi. Amma wanda bai da ID card, to su sani cewa ɓarawo ne na mutanen gari, ba namu ba ne wannan.
Da fatan membobi na wannan ƙungiya na masu sana'an gwangwan reshen jihar Kaduna za a jajirce a yi wa waɗannan sababbin shugabanni biyayya. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.